Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan kuma me, kamar yacce wannan channel aka ƙirƙire ta don yin karatuttuka a DEX. To yanzu insha Allahu za mu ringa kawo muku update akan airdrop da mining. Sannan kuma me, za mu ringa kawo muku karatuttuka akan technical analysis, fund analysis da kuma me, spot trading da future trading. To yanzu wannan bidiyon ma zan yi muku ne akan mining ɗin airdrop ɗin da aka yi na House Network. Kun gane? Da kuma me, abubuwan da kuka ya kamata ku sani masu muhimmanci. Na farko, shi House Network an yi mainnet ɗin shi a tsakanin ran 4 ga ran 27 zuwa 28, wanda airdrop ne, ko kuma na ce wannan ne wanda aka ƙirƙire shi a matsayin kamar yake amfani da Ethereum, ok, yake amfani da EVM compatible, wanda layer 2 ne na mai Polygon, yana amfani da ZK rollover da kuma aggregate layer. Kun gane? Sannan me, sun yi mainnet a tsakanin 27 zuwa 28, amma kuma har yanzu ba su sanar da me actual ranar da za su yi token generations event na wannan project ɗin nasu ba. Sannan kuma a fannin abu da ya kamata ku sani, kamar allocations da suka ware wa community wanda suka yi wannan participating a zuwa a cikin wannan airdrop ɗin, sun ware wa community su 20%, amma kuma me, wanda shine token economics ɗinsu, amma kuma sun ce ranar 20 da wata, ranar da suka yi TGE, za a yi unlocking ɗin 10% ne, shauran za a yi vesting ɗin shi. Kun gane? Sannan kuma me, wannan project ɗin yana da supply na 10 billion. Kun gane? Sannan kuma wannan liquidity sun ware masa 13 15%. Kun gane? Ranar TGE wanda za a amfani da shi a matsayin liquidity. Kuma me, abin da ya sa aka ce yana amfani da Polygon shine shi wannan project ɗin kamar cross chain ne. Kun gane? Yana kan blockchain guda biyu ne. Ana yin haka ne saboda a samu wadataccen liquidity. Kun gane? Oh, bacin 15% da suka ware, sai suka ce ranar listing, ran da za su yi TGE, za su ware 20% na wannan, za su ware 30% na wannan tokens ɗin. Kun gane? Sai kuma wannan ɗinsu, sai team sun ware masa 15%. 15% shine na team ɗinsu, wannan wanda allocations ɗinsu su ne na team, wanda a ƙa'ida idan ka zo kana fundamental analysis ka ga team sun ware wa kansu 15%, menene za ka ci wannan yayi yawa. Kun gane? To amma a nan sun ware wa kansu 15%, amma sun ce da vesting, sai shekara guda ana vesting ɗinsa. Sai kuma ecosystem, sun ware ecosystem 15% shi ma. Sai kuma treasury, wannan treasury ɗinsu, kun gane, kamar irin su DAO, kun gane, Decentralized Autonomous Organizations, sun ware masa DAO, sun ware masa musu treasury ɗinsu, sun ware musu 20%. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku sani game da shi House Network. Amma har yanzu House Network ba su fitar da ranar da za su yi TGE ba. Sai dai ku yi addu'a akan Allah Ubangiji ya ba da sa'a ranar da za su yi TGE, su faranta muku rai, kuma su yi TGE a top exchanges yacce za su sa kuɗi da yawa. Sannan kuma me, a bidiyo da zan yi na gaba zan zo muku bayani akan fundamental da yake kan shi House Network ɗin, wanda zai daɗa faranta wanda suka yi participate, wanda za mu je mu binkito ma su waye team ɗin da shauransu. Na gode. Sannan kuma a bidiyo da zan yi muku na gaba a fannin karatun DEX, zan yi muku hanyoyi da ake bi domin gano stealth launch tokens a Telegram. Kun gane? Na gode. Allah ya sa mu dace. Wassalamu.